Ban san me zan ce akan wannan cutar ba likita. Likita, dan Allah dan Annabi kai wani abin akai da mana likita ko?
Ka kwantar da hankalinka. Insha Allah za ta haihu lafiya kuma za ta samu sauƙi.
Sannu anti.
Da Allah ka kwantar da hankalinka. Insha Allah za ta samu lafiya kuma za ta haihu lafiya. Am da Allah abin da nake so da ku, ku ɗan yi haƙuri ku ɗan ba mu minti 2 saboda yanzu za su kai ta operation room. Yau. Ba na fara samu damuwa. Ke kuma abin da nake so da ke, da Allah ki je ki samu sabon nan in ya so ku zo ku haɗa ta da Allah kai ta operation.
Doctor, lafiya?
Sannu. Ta sauka lafiya, ta haifi ya mace.
Dakta, ta haihu?
Mm, ta haihu. Abin da
To doctor, in je in ganta mana.
A'a, yanzu da abin da muke buƙata, da Allah muna buƙatar jini Allah cikin gaggawa.
To doctor, tunda ana da shi amfani ko nawa ne doctor, ba matsala, ba wani abu doctor.
Ba mu da jinin da zai mata a asibitin nan, dole sai ka fito waje ka je ka samu. Ba wani abu, ka je ka samu jinin. Kada ka samu damuwa.
To yanzu doctor ba wani abu da za a yi?
Ka dai je ka samu jinin, ba na. Ibrahim.
Dakta, amma lafiya?
A lafiya ta lau, ba sai kin shiga ba dai muna da. Magana.
Likita, don Allah ka kira min Farida a waje.
Farida. Farida.
Na'am. Sannu anti.
Farida,
Na'am.
ki riƙe yarinyar nan amana. Ki ɗauke ta tamkar ke kika haife ta. Kada ki taɓa nuna mata bambancin ba ke kika haife ta. Kin ji ko?
Allah sarki anti, kin san cuta zafin cuta ba shi ba ne fa mutuwa anti.
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Ki yi haƙuri kin ji?
Assalamu alaikum. Doctor, na kawo jinin yana reception.
Ka yi haƙuri, Allah ya mata cika. Ka san kuma dukkanin mai rai mamaci ne. Ka yi haƙuri.
What?
Ka yi haƙuri.
Allah da ya ba da haƙuri, amma mutuwar Rahama dole ka ji ta.
Kai dai bari. Kai dai bari Alhaji Bishir.
Amma tun da Farida ta shaƙu da gidan nan, ai sai a bata a gidan nan kawai ta zamanta. A matsayin matarka.
Ba zai yi ba. Ba zai yi ba. In ta zauna Cewa zai riƙe ta, Rahama ba ta nan. Ka bar ma wannan magana kawai.
To ina ganin me zai hana ka aure ta?
Wannan magana ina ganin duk mai sauƙi ce, amma dai a dai shawarce ta mu gani ko?
Yanzu yanzu nan ma sai in mata magana ta fito.
Kuma ka san wani abu? Abin da in yi dariya. Har na manta, sai da kai.
Ni na sani. Farida.
Na'am. Assalamu alaikum.
A shawara muka yanke za ki zauna a gidana a matsayin matar abokina. To amma shi ne muke son mu ji shawararki.
Kenan ba komai, shawarar ku ita ce ta duk abin da kuka yanke kawai shi kenan.
Shikenan.
To shi ne.
To, Alhaji Bashir. Alhaji Bashir, wai ka kula ko yarinyar nan tana da hankali, bacin hankali tana da ladabi da biyayya?
To ai shi kenan. Ka kuwa yarinyar nan da aka ban ma sai da zama mahaifiyarta.
Gaskiya ne. To ba komai, Allah dai ba da yadda za a yi.
Sai dai kuma a kula. Saboda kulawarka ita ce taka.
Gaskiya ne. Allah dai ya kawo yadda za a warware matsalolin abubuwa dai duk ai wannan ba problem.
To
Wai kai Alhaji Bashir koi. Wai me yasa ka kullum baka cikin baka sa hula dai?
kai ka koya mun ka manta?
Gaskiya amma dai kuma ya dai ka fara sanin cewa ka fara girma.
Na barka lafiya.
Ba komai mu je.
Ya mutum magana motocin nan da aka.
Yaya ka fito?
Wallahi na fito.
Fita za ka yi?
Ina son fita ko da dama ina son ganin ki. Ba wani abu ne, nasiha ce dama nake so na miki dangane da wannan yarinya. Ina so ki riƙe yarinyar nan tamkar ke ce mahaifiyarta. Kada ki nuna wani bambanci, ki riƙe ta tsakani da Allah.
Allah sarki yaya. Ai ko abin da Rahama ta yi min. Abin da Rahama ta yi min ko uwata ma'aifiya ba ta min ba. Tsakani ga Allah baiwar Allah nan ta riƙe ni. Kaga ko ya za a yi in ci amana?
Bacin wannan kuma ina dala ki min wani taimako ɗaya, ba na son yarinyar nan ta gane cewa ki ba mahaifiyarta ba ce. Ki riƙe ta tamkar yadda ta fito daga cikinki. Tamkar ke kika haife ta. Idan kika yi haka babu abin da zan iya cewa da ke sai Allah ya saka da alheri, ke ma kuma Allah ya biya miki bukatun ki ko?
Insha Allah na ɗau alkawarin zan riƙe ta tsakani ga Allah kuma ba zan taɓa barin ta san abin da yake tafiya ba. Ni ko na ɗau alkawarin wannan.
Na gode, ni bara mu fita sai na dawo ke.
A dawo lafiya.
Dala ke dafa min abinci mai ɗan daɗi.
To Allah ba da sa'a.
Ha? Dala ɗauko min hula sai ki biyo mini da ita mota ko?
To. Yawa sana'a. Kin ci abinci?
Eh.
Kuma kin ƙoshi?
Eh, amma sai dai ina so in sha lemo.
Abin da ya fi ƙarfin lemo ma sai ki sha. Wanne ke so, lemo ko yogurt?
Lemo.
To tashi ki je ki ɗauka cikin firij kin ji? Ki zaɓi wanda ranki yake so sai ki sha kin ji? Sannan el albarka Allah miki albarka kin ji? Ah, su Umma manya yau ke ce a nan?
Na ce masu gidan ba sa nan ne?
Ye lalle. San da zuwa. Lafiya lau.
Ya gajiya.
Ba gajiya. Ina nan dama.
Ina nan mana.
Su Umma an share mu.
Amma lallai Farida wankin hula ya kai ki ga dare.
Lafiya?
Lafiyar kenan. Yau shekarar ki nawa a gidan nan?
Shekara na 4.
Shekara 4 ko ɓatan wata baki taɓa yi ba kin zauna kin mimmiƙe ƙafa. Ko?
To amma dai kin san shi komai Allah ne yake yi ko? Shi kenan dan Allah bai bani ba sai in tashi hankali na?
Haka ne. Amma baki da labarin cewa mata Ahmad Rahama ta gama da shi?
Kamanya ta gama da shi.
Ta asirce shi, ba shi ba aihuwa. Ko ke kin ga alama?
Ƙwarai da gaske. Shi yasa tsawon shekara 4 ina cikin gidan nan ko ɓatan wata ban taɓa yi ba.
Ba kin zauna kin mimmiƙe ƙafa ba? Kin zama 'yan reno?
Kin san da cewa duk ran da ya kwanta a gidan da ya mutu baki da gadon sa, haka zaki kaɗe zanin ki ki tafi?
Ƙwarai. Iye, gaskiya da sake, amma na gode Umma. Allah bar zumunci, Allah saka da alheri.
Ki zauna ki yi ki dafa, da haka ne ni zan tafi.
To Umma, na gode, Allah saka da alheri. Ki gaida gida. Yau wazo nan da muke ne ke nema.
Sannu anti.
Kin gane? Ni ba baiwar ki bace. Ba za ki tsaya don ana tattalin ki shikenan ki ringa mutane shigo ba kina musu abin da ranke yake so ba, kin gane ko? Ba da ke nake magana ba?
Anti, ki yi haƙuri.
In yi haƙuri? Kin san da haƙuri kika mun fitsari a ɗaki kuma kika ki kwashe kayan ni kike jira in je in ɗebe miki? Eh? Wuce maza ki je ki tattare su kuma ki kwashe.
Anti, zan je in kwanta, ina mayafi na?
Kin bani ajiyar mahaifi ne kike tambaya ta? Au, har kuka ma za ki min? To ki kukan jini ba na hawaye ba. Ki tashi ki je ki kwanta ko in ci mutuncin ki da Allah yar banza kawai. Sai na ci mutuncin ki a cikin gidan nan in kina wasa da ni ai. Aliya.
Na'am.
Iye, samun guri. Shi ne za ki zo ki zauna min a kujera ki miƙe kafa kunne AC kina shan sanyi? Tashi ki je ki min cefane, ga ₦100 nan.
Anti, har da nama?
Nawa na baki? Wannan kuɗin ba za su isa cefane har da nama ke nufi koko? Naman ma kuma safiya kuma in kika zauna ko wallahi za ki gane kuranki a cikin gidan nan. Lalle ma yarinyar nan. Watan dan tana ganin ta girma shi yasa take min rashin kunyan nan ko? Ta ga ta girma kanmu ya zo ɗaya shi yasa take min rashin kunyan nan. Ya zan yin aike ta tun ɗazu ta je ta zauna? Eh? Za ta shigo cikin gidan nan da ni take zancen, za ta shigo ta zo ta same ni. Cap iye.
A ya tafi gida.
Lalle ma.
Salamu alaikum.
Watan sai yanzu kika yi niyyar shigowa cikin gidan nan ko? Eh? Tun ɗazu na aike ki je ki min cefane shi da kika je kika yi zaman ki dan kina ganin wuyan ki ta yi kauri kin zo ɗaya da ni, watan shi yasa kike min wannan ko? Kina ganin yanzu watan tsawon ki ya zo ɗaya da ni shi yasa kike min. Yana da kyau.
Anti, dan Allah ki haƙuri, kin ga me keke ne kaɗai na ji ciwo a nan. Kayan da suka ɓare shi ne ya saya mun wasu, dan Allah ki haƙuri anti.
Ya kaɗe ki. To ai ni da ma ya karya ki ya fi min mutunci dan baki da amfani kawai a gona shi yasa. Ki tashi ki wuce ki je ki min wanke wanke sannan ki ɗaura min girki. Wa baki da jini ne a jiki? Tashi ban ha'a. Ba za ki je ba ne ba ko baki da jini ne wai a jiki? Da Allah tashi. Ta jita. Ba ki da jini ne wai?
Aliya, wai ya na ga kina ɗari-ɗari ne ba kamar yadda muka saba ba.
Na'am Mahmud. Mahmudu kenan, ba komai wallahi. Dama aiki aka sani a cikin kuma ban ƙarasa ba ina tunani. Abin da ya sa ma dama na fito, saboda kar in ƙi fitowa ka ga ban kyauta maka ba.
Haka. To yanzu Aliya sai yaushe? Saboda kada ya zama na ɗan shiga hakkin ki ko?
To shikenan, ka bari kamar ranar Asabar ko ranar Lahadi sai ka zo. Kaga lokacin ma babana yana nan, ni kaina na fi sakewa.
To shikenan Aliya, na gode ko?
Sai ka zo.
To.
Jiya da gida.
Amma lalle abin da nake gudu zai faru a cikin gidan nan. Saboda yanzu yarinyar nan ta fara yin samari, za ta iya min rashin kunyan da ranta yake so. Amma na san maganinta.
Insha Allahu zan san yadda zan yi da ita a cikin gidan nan. Lalle yarinyar nan wuyan ki yayi. Watan kina ganin kin girma yanzu har ƴan maza kike tara mana a cikin gida? Ɗan iska waɗanda ba su da mutunci? Eh? Har cikin gida kike shigo min da samari?
Anti, ba haka ba ne, amma
Kamar ya ba haka ba ne? Me kike nufi kenan? Eh? Au, ni kike wa hakan ma? Ƙwarai. Ke zo nan tukunna, da wa kike wannan wai? Eh? Ba ki da hankali? Kwashe ki da mari fa. To wallahi bara an gaya miki ko in kina wasa da ni a cikin gidan nan wallahi sai da miki illan da ba za ki manta da wuri ba. Au, ni kike wa hakan ma? Ina wasa da ke wai? Ke? Lalle wuyan ki yayi kauri iye. Ƙwarai dole ki juya baya.
Dakata, me yake faruwa ne haka? Ke Aliya, me yake faruwa ne? Ba fa na son irin wannan abun fa.
Duka na ne yi wallahi Allah.
To me ya faru?
Haba mai gida. Yanzu yarinyar nan tana ganin kanta ya zo ɗaya da na shi yasa take raina min, kaga rashin kunyan da take min mai gida? Kana gani?
Wallahi babu, duka na take ta da duka na tana ta ɗarka.
Wallahi zan ci mutunciki, zan ci mutunciki a gidan nan fa.
Mama, wallahi Allah ba haka ba ne, Allah kullum sai ta duka.
Kina nufin ƙarya take min kenan?
Sharri nake miki kenan ko me kike nufi?
Mama, kai haƙuri dan Allah mama.
Mai gida wallahi tallahi yarinyar nan samari take shigowa da su cikin gidan nan kuma sai ka gan su. Ba mutanen arziki ba ne, ba su da mutunci daga ganin su. In kuma baka yadda ba yanzu sai in fita in yi kiran mai gadi ka tambaye shi.
Babu, dan Allah kai haƙuri, wallahi babu ba haka ba ne ba, Allah baba.
Sharri zan miki? Au, sharri ma da miki ko? Bara in je in kirawo mai gadin ka tabbatar.
Zan ci mutunciki idan kuma kika sake mai gadi ya zo ya ba da shaidar gaskiya kan ki ko sai na bata miki.
Wallahi baba Allah.
Ki sauri ka zo mu.
Wallahi Allah.
Ai ga shi nan yayi sai ka tambaye shi.
Mutane nawa ne suka zo?
Mutum uku ne, biyu da yamma, ɗaya da safe.
Ni za ki wa ƙaryar banza, ni za ki wa ƙaryar wafi. Ni za ki wa ƙaryar banza, ƙaryar wafi. Ta cika tafi. To bara in gaya miki. Wallahi yau zaman ki a gidan nan ya ƙare. Shiga ki tattaro kayan ki, ki bar min gida.
Shi ma rashin kunya zaki masa?
Ki shiga.
Ni ba ƴan sanda ba.
Shi ma rashin kunya zaki masa? Ki shiga ki je ki tattaro kayan ki da Allah.
Ki shiga ki tattaro kayan ki.
In ba za ki iya ban zan taya ki.
Ki shige mana ko? Ko ba ka ji ne? Shige, shige. Shige.
Yarinya na wuyan yayi kauri.
Ya Rabbi Allah khaliquna, sani a daular zan ci gaba.
Ta yi batan basira duk zunubi kanta ta tara. Ya Rabbi Allahu khaliquna, sani a daular da zan ci gaba. Ya Rabbi Allahu khaliquna, sani a daular da zan ci gaba.
Ke, me kike yi a nan?
Ni baƙuwa ce. Na ga yamma ta yi kuma ina so in samu inda zan kwana.
Ba kuwa? To kin san nan ko ƙofar gidan waye kika zauna?
A'a.
To tashi mu je gida in ji daga inda kike. A nan.
Ahmad, ka ci amana, da sannu amana za ta ci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ke baiwar Allah, ya ma sunanki tukunna?
Sunana Aliya.
Aliya. Oh. Daga ina?
Daga ƙauyen Adamawa ne.
Cikin Adamawa ko ƙauyenta?
Ƙauyen.
To Allah ya sa kuma fa da can ba laifi kika ba da in ce ko.
Wallahi Allah korata suka yi.
Alhaji, a gaskiya yarinyar nan daga ganinta ta wahala.
Haka.
Kai ka gani ta komaɗe, ta bi ta je me fuska kamar karas. Sannu.
Wallahi shi yasa ni tausayin hakan din ne yasa kawai na ɗauko ta. To yanzu Hasiya, abin da za a yi, da Allah da Annabi ki riƙe yarinyar nan bisa amana. Ki ɗauke ta kamar ƴarki ce. Idan wata mace ta sallama a gidan nan ko wani namiji ya sallama suka ce ƴarsu ce, to kar a yarda a ba su sai na dawo. Dan kar ta je ta faɗa cikin wata matsala.
Insha Allah zan riƙe ta.
Ke kuma Aliya kike ko? Ki saki jikinki a nan gida. Ki ɗauka nan gidanku ne. Ki kuma ɗauka ita wannan kamar mahaifiyarki take. Kin ji ko?
Zan ci abinci.
Eh to ai ba komai. Dama ana gama abinci, faɗuwa ce ta zo daidai da zama. Bari yanzu in tashi in zuba miki. Kin ji Aliya?
To, ni zan fita. Hasiya, ina wannan yarinyar ne?
Na'am.
Ni fa sunan nata har yanzu bai zauna mun a baki ba.
Aliya.
Aliya ko?
Eh.
To ina ga ki riƙa sa ta manta ne miki ko sharar ɗaki ko?
Eh to amma Alhaji ni ko da gara in dinga sa ta wanke wanke domin ina ga kamar yafi daidai.
Wanke wanken ya fi?
A'a, yafi sharan mana.
To shi kenan. Alhamdulillah. To sai dai kuma
Eh.
zan daɗa jaddadawa. Dan Allah dan Annabi ki yi ƙoƙari dan Allah kar ki riƙa barin yarinyar nan da yunwa. Wannan shine kurin roƙona.
Alhaji, Allah Ubangiji ya sauwaƙe. Ai abinci in Allah ya da a gidan nan sai Aliya ta ci ta ture.
Na riga na san halinki.
To Alhaji, ko yar mage nake kiwo a cikin gidan nan, dabba dai kenan. Ai na ba ta abinci balle dan mutum.
Na ma san halinki. Wannan dai wai illa dai iyaka dai wai jaddadawa kin san amana.
Balle dan mutum. Eh to haka ne, kai gaskiya.
Eh, yawwa.
To insha Allah ba matsala.
To madalla. Madalla. Allah to Allah ya rufa asiri.
Abinci kashi? Ai ba a ce za a
To Allah ya saka miki da alheri.
Amin amin.
Allah ya saka miki da alheri.
Amin sun.